A cikin wannan jihar da muke, gefunanta akwai maguzawa da har yau ba a je an kai musu tallan musulunci ba. Inda kuma aka je aka kai da guri su ba da fili suna son a yi musu masallaci, abin ya gagara. Amma a cikin birni takara ake ta ginin masallatai, saboda wasu malaman sun mai da masallatan tamkar kantinansu. Kuma su ma alhazan kowa ya fi so in ya gina masallaci ya masa kalar fentin gidansa, a aina Alhaji wane ne, aina Alhaji wane ne. Amma ga inda masallatan suke sababbin shigowa addini suna buƙatar makaranta, suna buƙatar masallaci, ba a je an musu ba.
Mu dai kun ga da irin yanayin gurarenmu, kuma iyayenmu da kakanninmu sun waye gari suna gaya mana cewa ba tashi za mu bar 'yan uwanmu wanda suke ba musulmi ba, kuma zauna tare da su. Don da mu a gunnan ba mu fi mu biyar musulmi ba. A hankali ga himin yaɗu da yawa, duka yawanci da kuke ga yanda wannan ba sa kusa musulmai ne. To kuma zaman namu da su yi kuma mun ga fa'idarsa. To abin da mai kira gare ku ga wannan tawaga duka wannan ziyara, gaskiya babbar damuwa mu a nan harkar karatun yara islamiyya, taimaka mana a sassa mana yadda shawarwari ya ƙara mana gwiwa yadda za mu riƙe islamiyyar mu a ce ta samu karɓuwa, domin yaran mu sun zo kaɗan daga cikin sinima wa'annan. Muna so a ba mu gudunmawa wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Sannan ga wannan bulo da buga masallaci muke niyyar ɗorawa, dan kwabo da ɗari muke haɗa muka ɗan buga wannan bulo, mun ɗan taje kayan aiki, muna so mu ɗan gina masallaci ya zama na zamani. To harkar rayuwa ce dai abin sai a hankali, yanayin gashi ga yanayin da ake ciki.
To inda hali dan Allah mutum ya taso, mu ba sai ya neme mu ba ma, saboda kakka samu ƙaiƙayin rai. Akwai hanyoyin ci da addini. To mu ba masu ba sai ka biyo ta kanmu ba, kai kaɗai in ka kalli wannan saƙo namu, dan Allah ka zo nan kwanar ɗan gora, ka nemi wannan gari, ka zo ga su bayan Allah ne da suna buƙatar su haddace Alƙur'ani, suna buƙatar su san hadisan Annabi alaihi salamu, suna buƙatar su iya rubutu da karatu. Ga masallaci, kaga ga bulo, juya ka ɗauki bulan nan, ga bulo nan har ya fara sissiƙewa saboda ba siminti baya shi. To duk wanda ya zo kan bulan nan ya lalace ya gina, Allah zai farin ciki da haka. A rana ɗayan ka baro cikin garin Kano, za ka zo wannan garin ka yi abin da ya dace.
Dukkanin wanda ya ga wannan abin ya taimaka da abin da aka faɗa. Masallaci, makaranta, yadda za a koyar da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu.